To alhamdulillah, barista, barkanmu da dawowa.
Barka.
To masha Allah. Kafin mu tafi dan wannan gajeren hutu, mun dan na yi maka tambaya ne akan abin da ya shafi wasu kotuna da kila sojoji ke tafiyarwa kuma suke hukunci a ciki, har ka dan fara mana bayani ka ce ka tuno wani abu muhimmi.
Na'am.
To zan so ka dora daga nan.
Na'am, kamar yadda ne bayani a baya akan cewa ga kotunan da tsarin doka ta kirkira.
Na'am. Na'am.
High Court, Federal High Court, Sharia Court of Appeal, Customary Court of Appeal.
Haka.
Akwai wani kotu da na manta ban faɗa ba, wato shine National Industrial Court.
To. To fa.
Wato kamar ka ce kotun ma'aikata. An mutum an kore shi daga aiki ko kuma ya gama aiki ba a bashi Haƙƙinsa ba, duk dai wani abu da ya shafi ma'aikaci, to wannan kotun ita take da hurumi.
haƙƙin shi ba. To.
Don dai a sauƙaƙe ma High Court da Federal High Court yawan cases da suke zuwa, shi ma aka ƙirƙiri wannan kotun. Shi ma tsarin mulki ne ya ƙirƙire shi. So yanda na lissafo guda na farkon nan, High Court, Federal High Court, Sharia Court of Appeal, Customary Court of Appeal, sannan akwai National Industrial Court.
Customary, Industrial Court. Na'am.
Eh, shine wannan ma'aikata. Shi ma yana da mahimmanci a sani don mutane su san cewa idan suna da wani korafi akan a wajen aiki, ga kotun da Za su nufa.
inda za su nufa.
Duk da zai cewa za su nemi wanda yake da ilimi a harkan, wato lauya, ya ba su shawaran me ya kamata a yi.
Gaskiya ne.
To wannan kenan. Sannan mun yi maganan tribunal. Kaga bayan election tribunal da muka yi magana da kuma Code of Conduct Tribunal, kaga akwai kotun Investment and Security Tribunal. Wato Kotun yauwa hannun jari.
zuba jari kenan.
Shi ma wani tribunal ne daban wanda idan mutum yana da matsala da kamfani da ya je zuba hannun jari, ko kuma masu tafiyar masu gudanar da hannun jarin da ya siya sun masa wani abu ba daidai ba, ko kuma dai bai gamsu da wani abu da ya faru ba, to wannan a tribunal din Zai je, eh.
zai je. Haka.
Shine dama dan matashin da ce bari in yi kada mu manta, saboda yana da mahimmanci shi ma a sani.
Kafin yawa, ƙwarai kuwa. Gaskiya ne. Yanzu sai mu dawo ga wancan din na ɓangaren sojojin kenan ko?
Yawwa, ka yi maganar sojoji. Ka san su sojoji za ka ga yanayin rayuwarsu daban take. Ga su su ma suna cikin tsarin mulki, kundin mulki ya ƙirƙire su, amma yanayin rayuwarsu daban take. To su a dokance an ware su da ga kotunan da muka yi bayani a baya a kai. Su suna da kotunsu nasu na kansu mai zaman kanta wanda ake kira court martial. Idan soja ya laifi, a maimakon a ɗauko shi a kawo shi gaban Federal High Court ko High Court ko kuma National Industrial Court, sai su su haɗa kotunansu da ake kira court martial su a cikinsu sojojin.
Na gane.
Ka san su sojoji a tsarinsu ba abin da ba su da shi.
Su ma suna da lauyoyi da injiniya da likita da har limamai ma akwai.
likitoci duk har limamai.
Ƙwarai.
Hatta masu gyaran takalmi, ka san su komi suna da shi. So suna da court martial. A nan za a gurfanar da wanda ya laifi. Kotun za ta zauna a matsayinta na kotu a gurfanar da mutum, a gabatar da laifin da ya yi, sannan ya kare kansa. Idan kotun ta gamsu cewa bai yi laifi ba, ta sallame shi. Idan kuma ta gamsu ya yi laifi, shi ma nan sai ta yi masa hukunci. So amma wani abu ɗaya da zan so jama'a su fahimta shine idan aka yi soja gaban court martial, aka yi masa hukunci bai gamsu ba, to zai iya ɗaukaka ƙara zuwa Court of Appeal.
Na'am, ma'ana ya fita daga wancan tsarin kenan.
Ya fita daga wancan tsarin. Zai iya kai ɗaukaka ƙara zuwa Court of Appeal. A duba a gani wannan hukuncin da suka yi Ya yi daidai ko bai daidai ba, shi bai gamsu ba saboda sun yi kaza, sun yi kaza wanda yake ba daidai ba bisa tsarin su ba.
Ma'ana a nan dai an samu kamanceceniya da irin su wa'ancan tribunal din na zaɓe, Electoral Act, wanda shi na musamman ne, amma daga nan idan abu bai yi ba sai a koma can.
Da irin su waɗancan a Court of Appeal. Haka ma Code of Conduct, su ma idan baka gamsu ba za ka je Court of Appeal.
Eh, na'am. Haka. Gaskiya ne.
So haka ma wannan kotun da na bayani a kai ta hannun jari, shi ma idan baka gamsu ba sai ka tafi kotun ɗaukaka ƙara, wato Court of Appeal.
Haka. Wancan ɗin. Na gane.
So idan ka lura za ka ga duk kotunan da waɗannan da aka lissafo su, waɗanda tsarin mulki ya ƙirƙira, da waɗannan su ma wanda suke a gefe wanda ba a kira su da suna kotu kai tsaye ba, aka kira su da tribunal.
Eh. Na'am.
Duk idan ka tashi ɗaukaka ƙara, ka tashi yin appeal, waje ɗaya za ka je, wato Court of Appeal.
To barista, akwai wasu wato yankin mutane da suna da muhimmanci a cikin duka wato faɗi tashin nan da gwagwarmaya na harkar shari'a da sauransu, waɗanda yake su ne 'yan sanda.
Na'am.
Galibi za ka ji muna ambatansu kuma muna ganin su. Mutane sai su ɗauka cewa kawai caji ofis nan ne mazauninsu. To amma kuma sai ka ga duk wani kotu da duk wani wato harƙalla irin wannan, sai ka ga cewa akwai 'yan sanda a ciki. Shin a dokance menene asalin aikinsu ne?
Wato su 'yan sanda, a dokar da ta ƙirƙiri aikin ɗan sanda, zan iya ce maka a duk cikin ayyuka, musamman ma na masu sa kayan sarki, babu wanda doka ta ba su ƙarfi, ta faɗa musu ƙarfi, za ka ga sukan iya yin aikin kowa kamar ɗan sanda.
Mm. Eh. To, na'am.
Idan ka lura a misali, za ka iya ganin 'yan sanda a kan titi.
Eh.
Kaga aikin Road safety ne.
Gaskiya ne.
To amma a dokarsu, a ƙarfin da aka ba su, kila suna neman wani abu, suna binciken wani abu, za su tsaya a kan titi.
Mm.
So za ka iya gani ɗan sanda yana aiki da soja, abin ya baka mamaki.
Mm.
So suna da ƙarfi sosai dokar da ta ƙirƙire su, saboda su an ƙirƙire su ne don su kawo zaman lafiya a cikin mutane.
Na'am. Haka.
Su sun fi kusa da farar hula, mutane akan soja.
Mutane. Na'am. Mm.
Kaga su soja ai an ƙirƙire su ne saboda yaƙi.
Haka.
So tunda sun fi kusa da jama'a fararen hula, za ka ga dole ayyukansu yana da yawa.
Gaskiya ne.
Za ka ga ma suna shiga aikin wasu, ka rinka mamaki wane ne ya kamata ya aikin kaza.
Mm. Haka.
Amma tunda tsarin doka ya ba su ƙarfi cewa su bincike ayyukan laifuka da mutane suke yi ko kuma laifi, to za ka ga suna ɗan shiga wasu al'amura da suka shafi mutane ko kuma wasu ofisoshi.
Mm. Eh. Al'amura da suka shafi mutane. Mm. Eh. Haka. Mm.
To idan muka dawo maganar da muke shine, a farko shi ɗan sanda tunda an yi shi ne ya binciki laifi, to duk wani abu da aka yi na laifi, waje na farko da ake fara zuwa shine wajen ɗan sanda.
Mm. Mm. Haka. To.
Wajen ɗan sanda shine ya danganci police station. Sannan su kuma idan aka kai wannan ƙorafi wajensu, za ka ga za su yi bincike a kai.
Haka. Mm.
Idan suka yi bincike za su yi rubutu, sai su tura ma'aikatar shari'a a ba su shawara akan wannan abun, ko kuma ma'aikatar shari'a ta ɗau shawara akan wannan bincike da suka yi.
Eh. Eh. Eh.
Wannan bincike da suka yi shi ake kira case diary.
Na'am.
Wato a misali, in wane ya zo ya daki wane har ya fitar masa da jini, za su zo su yi bincike.
Eh.
Za su ga wani irin ciwo ya ji masa, me yayi, za su zo su ɗau statement ɗinsa, wato su ɗau ƙorafin wanda aka
Mm. Wanda aka yi ma rauni.
yi wa rauni, sannan su ɗau shi ma wanda ya rauni ɗin, su ga wani irin abu ya kamata, wani irin mataki ya kamata a ɗauka.
Mm. Mm.
To idan suka gama, ba wai su za su ɗau mataki ba, za su tura ma'aikatar shari'a don a ɗau shawarar da ya dace.
Haka. Haka.
Tunda ma'aikatar shari'a kaga su suka san kan shari'a, suka san dokoki.
Na'am. Mm.
Su waɗancan masu kayan sarki ne, bincike za su yi.
Ma'ana shi yasa wani lokaci ma akan zarge su idan suka riƙe mutum ya daɗe gurinsu ba su miƙa shi can ba.
Na'am, na'am, shi ne shi yasa.
Mm, mm, mm.
So amma duk da haka a tsarin da don a sauƙaƙa al'amura da abubuwa, za ka ga 'yan sanda a kotu suna gabatar da ƙara.
Haka. Ƙara? Eh.
A misali, an ji ma wani ciwo ko Ko hatsari ko wani abu, za ka ga ɗan sanda a gaban kotu shine mai gabatar da ƙara.
Haka.
Shi yasa mutane suke mamaki su ga wani ɗan sanda ne, amma kuma gashi shine ke gabatar da ƙara.
Eh.
Shi ne ke gabatar da ƙara. To za ka ga suna haka ne domin su samu dama da za su iya riƙe wannan mutumin, a misali ƙila kada ya gudu, har sai lokacin da ma'aikatar shari'a ta yanke, ta ɗau shawara akan wannan case diary, wannan ƙorafi da suka tura gabanta don su ɗau don a hukunta ko a gaba a gudanar da mai laifi gaban kotu.
Haka. Haka. Bincike. Eh. Gaskiya ne.
Haka suke.
Mm.
To a taƙaice kuma ɗan ci gaban da aka samu a yanzu shine, a misali kamar a Kaduna, a Abuja, akwai sabon doka da aka yi wanda 'yan sanda an hana su zuwa kotu su ma gabatar da irin waɗannan ƙararraki a gaban kotu.
Mm. To. Mm.
Idan ka ga ɗan sanda an bar shi a gaban kotu, to shi ma lauya ne.
Na gane.
Shi ma lauya ne, amma yake yana aikin ɗan sanda.
Na'am.
To su ne suke za su iya ci gaba da gabatar da ayyuka ko gurfanar da masu laifi a gaban kotu.
Ayyuka haka. Mm. Gaskiya ne. To barista, na san bayanai suna da yawa, amma ban sani ba me kake so ka karasa haka ko da a gurguje, in ya so sai mu shiga cikin abin da ya shafi lauyoyi din masu zaman kansu da kuma
Kuma na'am. Ok. To, ok, a gurguje shine sauran jihohi na Najeriya su ma suna nan suna ta aiki akan yadda su ma za su yi waɗannan dokoki yadda za a cire 'yan sanda daga gaban kotuna, wato ƙananan kotuna, sai dai ɗan sandan da yake shi ma lauya ne, wato ya je Nigerian Law School, makarantar lauyoyi, kuma an tabbatar an bai certificate cewa zai iya aikin lauya, ya zama lauya, so zai iya yin aikin lauya.
Mm. Eh. Eh. Mm. Na'am. Mm. Lauya ne. Haka. Gaskiya ne.
To su ne kawai za su ci gaba da.
Na'am. Gaskiya. Kuma ire-iren wa'annan sai na kan ga cikin hukumar EFCC, hukumar nan mai yaƙi da wato ta'annati ga tattalin arzikin ƙasa, akan samu jagororinta sai ka ga lauya ne kuma ɗan sanda.
Na'am. Eh, haƙiƙa ka san idan ka shiga cikin aikin 'yan sanda sosai, saboda aikinsu aiki ne na doka.
Mm. Mm. Eh. Haka.
Kaga a da a ce musu ake ɗan doka, wato na tabbatar da doka.
Ɗan doka. Haka.
To a yanzu ɗin ma aikinsu kenan su tabbatar da cewa an bi doka ta ƙasa.
Mm. Doka. Mm.
To za ka ga ba yanda za ka raba ɗan sanda da harkar doka.
Haka.
To shi yasa da yawansu ma za ka ga wanda suka samu dama suna zuwa su zama lauyoyi.
Gaskiya ne. Mm.
Yanzu in ka lura ga inspector general da aka yi da yawa wanda suka shige da wanda suke nan ma da DIG da AIG, za ka ga lauyoyi ne.
Masha Allah. Mm. Kaman kaga yanzu Malam Nuhu Ribadu, tsohon shugaban EFCC, lauya ne kuma gashi ɗan sanda.
Yauwa, kuma ɗan sanda ne. So
Na yanzu ma Ibrahim Magu ana maganar irin haka ɗin.
to duk haka ne.
Gaskiya ne. To barista, yanzu abin da ya kamata mu rufe abin da shi shine ɓangaren lauyoyi masu zaman kansu, ku kenan, da kuma na gwamnati.
Eh.
Shin menene bambancin ku?
To bambanci shine shi lauyan gwamnati, kamar yadda ka ji sunansa lauyan gwamnati, lauya ne ma'aikacin gwamnati.
Mm. Na'am. Mm.
A tsarin doka da tsarin mulki na Najeriya cewa duk wani laifi da aka yi wanda ya shafi a misali kisa,
Eh.
fyaɗe, ta'addanci wato robbery, sata da jima mutum ciwo, ire-iren waɗannan laifuffukan ba wanda yake da dama da ƙarfi da zai gurfanar da mai laifi a gaban kotu sai Attorney General.
Mm. Mm. Haka. To.
Wato abin Attorney General, wato a Najeriya gaba ɗaya ministan shari'a ko kuma a state a ce maka kwamishinan shari'a, su ne suke da ƙarfi da kuma iko da duk da za su gabatar, za su gurfanar da mai laifi.
Na'am. Na'am. Haka.
Su tsarin doka ya ba su wannan damar, eh.
Damar. Mm.
Amma ka san an ce a duk general rule akwai exception.
Haka ne. Ma'ana akan samu 'yan togaciya a dukkan wasu dokoki.
Na yauwa, eh.
Mm.
To akwai yanayin da shi Attorney General zai iya ba lauyan Lauya mai zaman kansa dama ya ce a gurfanar ku gurfanar da wane a madadin gwamnati.
Mm. Haka.
To akan samu wannan yanayin. Sai ka ga wane lauya ne mai zaman kansa, amma yana gurfanar da wani wanda gwamnati take tuhumarsa da aikata wani laifi.
Haka. Na'am. Mana a taƙaice kafin ka ci gaba, ko wannan ne dalilin da ya sa kwanakin baya ana ta maganganu akan hukunta waɗanda suka yi wato barna da dukiyar ƙasa haka, har ya kasance kamar gwamnati bata ma gamsu da lauyoyin da take da su ba, take ganin cewa fa tana tunani kila za ta iya nemo wasu lauyoyin daban don su zo su jagoranci waɗannan abubuwan.
Aka samu. To wannan damar da aka ba Attorney General shine ire-irensu shine ya sa ya tunani to bari ya ƙara ma ma'aikatansa ƙarfi.
To kila ire-iren su ne. Eh, na'am. Eh, na'am.
Ba wai ba su da ƙarfin da za su gurfanar da waɗannan masu laifi ba ne.
Eh, da za su tafiyar da. Mm.
Wani lokacin kamar ƙara musu ƙarfi ake, sai su haɗu su gurfanar da masu ƙara.
Eh, haka. Gaskiya ne.
To wannan shine lauyan gwamnati. Shi kuma lauya mai zaman kansa, shi lauya ne da ya je makaranta ya fito kuma aka bashi, aka tabbatar da shi cewa ya zama lauya.
Mm. Mm. Haka.
So ya zo ya buɗe ofis ɗinsa, ko bayan shi ma ya yi aiki a ƙarƙashin wasu manya-manyan lauyoyi, ya koyi aikin, ya buɗe ofis ɗinsa, sannan yake gudanar da aikin lauya.
Na'am. Mm. Gudanar da aikin shi. Mm.
So shi ne mai zaman kansa.
Haka.
So bambancin shi ne, shi ba shi da iko da haka kawai zai tashi don an ci zalun wani, an fitar masa da jini, ko an karya wani, ko dai an masa wani abu makamancin haka, ya ce zai je ya gurfanar da wannan mai laifin.
Mm. Mm. Eh. Na'am.
Ka fahimta?
Na gane.
Wancan haƙƙi ne na gwamnati ta kare rai da dukiya na ɗan adam, da rai da jini na ɗan adam, na ɗan ƙasa, haƙƙi ne na gwamnati.
Eh. Na'am. Mm. Haka. Gaskiya ne.
So shi yasa shi Attorney General shi yake da iko da zai gurfanar da mai laifi.
Mm. Na gane.
To shi kuma lauya mai zaman kansa ba shi da wannan dama har sai shi Attorney General ya ba shi dama a rubuce cewa ok, an baka dama ka gurfanar da wane da wane.
Damar. Mm. Ya ba shi izini. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Shine. To amma shi lauya mai zaman kansa inda yake da ƙarfi irin tasa shine kullum mutane suna mu'amala a tsakaninsu.
Eh. Haka.
Wane ya cinye ma wane kuɗi, ko kuma wane an yi harkar kasuwanci amma ga yanda suka yarjejeniya, wane bai cika ba, wane ya saɓa abu kaza.
Abu ya an saɓa. Mm.
To irin waɗannan mutanen, duk wanda yake ganin kamar wani ya danne masa haƙƙinsa, to kaga zai zo wajen lauya mai zaman kansa ya ce masa kaji kaji kaji, ga yanda muka yi abu kaza, ga yanda muka yi, sannan kuma wane ya ƙi abu kaza ko ya danne min haƙƙina.
Na'am. Mai zaman kanshi. Ƙwarai, ƙwarai. Kuma ma dai al'adar mu ma galibi duk abin da ya zamana ba na gwamnati ba ne, wani lokaci ya ɗan fi daɗin harka, tun da wani lokaci da aljihunka za ka ɗan tafiyar da shi.
Na'am. Yauwa. Yauwa. To haka.
Eh, gaskiya ne.
So shi lauya mai zaman kansa irin waɗannan kes ɗin, to kaga shi zai je ya gurfanar, ya fi kusa da mutane, ya gurfanar a gaban kotu ya ce yana ƙarar wane ya yi ma wane kaza, wane kaza, abu kaza.
Mm. Ya fi kusa da mutane. Gaskiya ne. Mm. To barista, a gashi lokaci ya yi, haka abin yake dama, komi daɗin abu kuma yana da lokacin ƙarewa. To amma na tabbatar da cewa wannan lokaci da ka ba mu da kuma bayanan nan da ka yi da ni da sauran 'yan uwa masu kallon wannan tasha, na tabbatar da Allah da an samu karuwa kuma an fa'idanta. So fatanmu dai Allah maka sakayya da alkhairi, kuma Allah ya ƙara haske da ɗaukaka cikin wannan aiki.
Amin. Amin.
A 'yan uwa masu kallo da sauraron wannan tasha ta Wisal Hausa a daidai wannan lokaci, kuma a cikin wannan shiri namu na Musayar Basira, a nan ne wannan shiri ɗin ya zo ƙarshe. Kuma a madadin shi kan shi babban bakon namu Barista Nuhu Samba Uthman, daga wato ko in ce mutumin jihar Kano amma yake aiki a wata camba ta KD Mustapha da ke Abuja, da kuma wannan gidan TV na Wisal Hausa da sauran ma'aikata da suka tsaya don ganin cewa wannan shiri ya zo muku kamar yadda ya kamata. Ni da na jagoranci wannan shiri nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, sai wani lokaci kuma a cikin wani sabon shirin.